Zuma sai da wuta, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Kunnawa ta yi ta ja ta a 360 tana bin motar Fa'iza a baya, can kuma ta fara slowing down kafin daga bisani ta tsaya da motar tana dariya. Fakin Fa'iza ta yi ta fito tana kallon samari huɗu riƙe da adda da su ma kallonta suke fuska babu annuri, da ganinsu 'yan tasha ne. "Lafiya?" ta faɗa cikin ƙarfin hali, nuna rashin tsoro. Ba su tanka ta ba sai ma ɗayansu da ya ce, "Buɗe motar, duk abin da kuka gani ku kwasa." Kamar jira suke suka buɗe ƙofar, test script ɗin suka ɗauka haɗe da handbag ɗinta da ke ciki. Buɗewa suka yi babu komai sai gayyar pen da kayan shafa. Hankalinta ne ya tashi ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ban da ko sisi, takardun nan kuma ba nawa ba ne." Dariya suka yi, "Ba matsala, wannan takardar ai kuɗi ce, muna ba wa mai ƙosai za ta siyo su ₦50." Kamar ta yi kuka take kallon su. Test ɗin da ta ci buri shi ne za su saida 50? Ba ta gama tsorata ba ta ga sun soka kusan a tire motarta. Dariya sosai suka kwashe da shi sannan suka hau mashin ɗinsu suka bar gurin. Salma kam baki har kunne don dariya. Kallon Fa'iza take yacce gaba ɗaya ta susuce. Next plan ɗinta ta yi shirin yi. Tayar da motar za ta yi ta lura Fa'iza na waya. Bayan ta gama kuma ta shiga motar ta zauna haɗe da tagumi. "Bari mu ga wa take jira," Salma ta faɗa. Gyara zama ta yi haɗe da saka earpiece a kunne tana sauraron waƙa. Mujahid ta kira a wayar. Ba a fi minti 20 ba ya ƙaraso wurin. Fitowa ya yi ya doshi motarta. Tana ganin shi ta fashe da kuka haɗe da fitowa daga motar. "Oh, dama shi ta kira," a cewar Salma, daga inda take sa musu ido. Wani irin haushi ne ya mamaye ta. Kunna motar ta yi ta ƙara gaba daidai inda Mujahid ya yi fakin, sannan ta fito haɗe da ɗaure fuska. Fa'iza kam ƙoƙari faɗi mai abin da ya faru take suka ga Salma a gabansu. "Malama, lafiya kike kuka da girmanki?" Dakatar da kukan Fa'iza ta yi ta nuna ta da yatsa. "I knew it, ke ce kika yi planning duk abin da ya faru." Kallon rashin fahimta Salma ta yi. "Me kuma na yi, me ya faru? Tambaya ta kike?" Fa'iza ta faɗa hannu da kai hannu za ta kwashe ta da mari. Saurin riƙe hannunta gam ta yi ta ce, "Kar ki kuskura hannunki ya taɓa ni, kuma ki daina accusing ɗina, ba abin da ban yi ba." Fisge hannunta Fa'iza ta yi ta juya yi wa Mujahid bayanin abin da ya faru tun a makaranta. Shi kam Mujahid bai gane komai ba, banda area boys da Salma ta turo. Mamaki sosai yake, banda baƙin halin Salma ashe har 'yan daba ma harka take da su. Suna cikin haka aka fara ruwa. Lallaɓa Fa'iza ya yi bayan ya ciro makullin motarsa ya ba ta, ya ce ta je gida zai biyo mata da nata. Ba ta so hakan ba, ba yacce ta iya ta shiga motar, cikin rawar ɗarin ruwan da ya buge ta. Salma kam tun lokacin da Mujahid ya ciro makullin motarsa ID card ɗinsa ya faɗi ba tare da ya lura ba. Hannu Salma ta sa ta ɗauka sannan ta arce cikin motarta, ko ƙara kallonsa ba ta yi ba, ta ja motarta ta yi gaba. Mechanic ya kira ya gyara motar sannan ya shiga ya ja zuwa gidan su Fa'iza mai da motar. Nan ya iske zazzaɓi mai ƙarfin gaske ya dirar mata. Sai da ya siyo mata magani ta sha sannan ya ɗauki tasa motar. Umma sai godiya take tana shi mai albarka. Washegari da Mujahid ya yi shirin fita aiki, ba inda bai bincika neman ID card ɗinsa ba. A tunaninsa a ofis ya bari. Yana zuwa bai gani ba. Zama ya yi ya fara aikin gabansa. Ƙarfe 11 na safe Salma ta tashi daga barcin da ta koma tun bayan da suka yi karin kumallo. Wanka ta yi ta shirya, sannan ta zauna latsar wayarta. Ba ta da niyyar fita kasancewar ba su da lecture a ranar. ID ɗin Mujahid ne ya faɗo mata a rai. Da azama ta miƙe ta ɗau jakarta ta zazzage abin da ke ciki. Ta sa hannu ta ɗau ID ɗin. Murmushi ta yi ta zauna karanta abubuwan da ke rubuce a kai. Lambar wayarsa da ke jiki ta kwafe a wayarta sannan ta yi kira. Shi kam ya duƙufa sosai da aiki gabansa, yana jin rurin wayarsa ya danna haɗe da sa ta a sifika.
Ya ci gaba da aikinsa. Dariya ta yi ta ce, "Mujahid Abdulsalam, right?" Wani iri ya ji yacce ta ambaci full name nasa. Bai ɗago muryar ba sai dai zai so sanin wace isasshiyar ce. "Who are you?" ya tambaye ta. Ta ce, "Kar ka damu, yanzu za ka gan ni. Ina da address ɗin wurin aikinka." Tsaki ya ja haɗe da kashe wayarsa. A tunaninsa Yahoo girls ne da ke son cin kuɗinsa. Ci gaba ya da aikin gabansa. Dariya Salma ta yi tana kallon inda marital status ɗinsa ya nuna single. Taɓe baki ta yi ta ce, ashe ma Fa'izar ba matarsa ba ce, take ta rawar kai a kan shi.
Miƙewa ta yi ta zura baƙar abaya ta yi rolling kanta da veil, sannan ta yi light makeup ta fito. Ɗakin Mom ta nufa ta mata ƙaryar zuwa school, sannan ta fito da sauri ta faɗa motarta. Aikinsa kawai yake, ya ma mance da kiranta. Ya ga ta turo mai text, "Ka zo ka shigar da ni kafin securities ɗin nan su gama tattaɓa ni." Dariya ma ta bashi. Bari dai ya ga ikon Allah. Wani police ya kira ya ce ya je ya shigo da ita. Ba a jima ba ta shigo cikin takun ƙwas-ƙwas. Ɗagowa ya dube ta cike da mamaki. A ranshi ya ce, alamun yarinyar nan ba ta da niyyar barin rayuwata. Murmushi ya sakar mata ya ce, ashe ke ce? Eh, ta faɗa. Cire abaya ta yi ta ajiye gefe sannan ta zauna kujerar da ke fuskantar shi. Jingina ta yi. Ta ce, da fatan dai wannan murmushin naka ba na mugunta ba ne don ban gane ba. Ɓata rai ya yi, ya ce, me ya kawo ki ofis ɗina? Ƙarewa haɗaɗɗen ofis ɗin kallo ta yi sannan ta dube shi ta ce, na yi tsammanin zan ga bebin mama ɗinka nan mai kuka a nan. Mugun kallo ya yi mata ya ce, saboda ke she has fallen sick. What were you thinking da za ki tura mata 'yan daba? Taɓa baki ta yi, I'm sure kukan banza da ta yi ya sa ta zazzaɓi. Ko ni ƙarama ban ga abin da zai sa ni kuka ba. In fact ban ga wanda ya isa na zubda mai precious hawayena ba. Shi kam kallonta yake yana mamaki over confidence ɗinta. Ya ce, iskancin da kike a titi bai ishe ki ba sai kin zo min ofis tsabar jaraba irin taki. Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi sannan ta miƙe tsaye. Idanuwansa a kanta ta bi gefen tebul ɗin ta dawo gabansa ta zauna kan tebul ɗin. Shi kuma a kujera suna fuskantar juna. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, iskancin bai ishe ni ba. Ka taɓa ganin worthless prostitute na iskanci don kuɗi ko aji? Ka ga I'm all yours, ka yi abin da ka ga dama da ni. Cire shirt ɗinta ta fara, ya rage daga ita sai vest da ke jikinta. Bai hana ta ba sai ma zuba wa jikinta ido da ya yi. "Hi, look at me," ta ce, hannu ta sa ta tallabo fuskarsa. Ganin hankalinsa gaba ɗaya baya tattare da ita, ya sa ta duban direction da idanuwansa suke. Wani birthmark mai shape ɗin triangle da ke saman bobs ɗinta yake kallo. Lumshe ido ya yi ya ce, miye wannan? "I don't know, ni ma haka na gani." Tashi ya yi a fusace, a ɗan tsorace ta kalle sa. Ya ce, tashi ki fice min a ofis. Hararar shi ta yi ta ce, baka min abin da nake so ba. Finciko hannunta ya yi da ƙarfin gaske ta faɗa jikinsa. Kansu yana gwaruwa da juna. Na ce ki fice min kafin na saka ki kuka yanzun nan. Magana za ta yi aka turo ƙofar aka shigo. Salim ne ya shigo riƙe da wasu takardu a hannunsa. Ransa ne ya ɓaci ya tsaya kallon su. Ɗaure fuska Mujahid ya yi yana huci. Salma kam dariya ta yi ta ajiye mai ID ɗinsa ta ɗau jallabiyarta ta yi waje ba tare da ta dubi Salim ba. Mugun kallo Mujahid ya mai ya ce, baka iya knocking ƙofa ba? Daurewa ya yi ya ce, sorry sir, ban yi tunanin kana da kamfani ba. Ajiye files ɗin ya yi ya fice zuciyarsa na zafi. Dukan tebul ɗin Mujahid ya yi cike da takaicin yacce ta zubar mai da mutunci. Ɗan iskan yaron nan raina ni zai yi. Ya ɗauka son budurwarsa nake. A zuci ya yi maganar. Salma na ƙoƙarin kunna mota Salim ya buɗe ta a fusace. Fuska ba walwala ya ce, me ya kawo ki nan? Me ke tsakaninki da ɗan iskan nan? Tsaki ta ja, ina ruwanka? Ci gaba da ƙoƙarin kunna motar ta yi. Haushi ya sa shi finciko ta waje. Salma, son shi kike kenan? Cikin masifa ta ce, Allah ya sawwaƙe na so shi. Don Allah ka ƙyale ni kar ka ɓata min rai. To miye kuke yi da na gan ku? Are you trying to seduce him or what? Tsaki ta ja ta harare shi haɗe da fincike hannunta. Ba ka buƙatar na yi maka bayani. Duk abin da kake tunani haka ne. Shiga ta yi za ta rufo ƙofar ya kuma riƙe ta. Salma, I'm sorry. Kawai ban son ganin ku tare. That man is full of himself. Ko da kin so shi za ki wahala ne. Please stay away from him. Tausayinsa ta ji bata ce komai ba. Sakin murfin ƙofar ya yi ta ja motar jikinta sanyaye. Har ga Allah ba son Mujahid take ba. Asali ma ƙure shi ta so yi yacce yake ɗauka kanshi wani abu na insulting mutane yacce ya ga dama. Sai yanzu ma ta ji haushin abin da ta yi. Sai dai ba za ta kuma shiga sabgarsa ba. Tun ranar Salma da Mujahid ba su ƙara crossing path ba. Haka ya mai daɗi matuƙa, saboda shigar mai rayuwa da take yi, ba ƙaramin threat ba ne a gare shi. Ta ɓangaren Salma ma kusan hakan ne, tuni ta ba wa banza ajiyarsa, harkokin gabanta da zuwa school ta sa a gaba. Tsakaninta da Fa'iza kuwa tasa ta fishe shi.
Ba mai shiga sabgar wani. Duk da Fa'iza na riƙe da ita a zuciya a kan cin kashin da ta yi mata, sai dai kama girmanta shi ya fiye mata. Yau Sunday bayan sun yi karin safe Salma ke jiɓe a falo, tana kallon ball. Ko wanka ba ta yi ba, jikinta sanye da nightwear riga da wando. Mom ce ta fito falo cikin shigar alfarma, ta hau ta da faɗan hana ta zama da kayan barci, balle yau da ta kasance weekend, lokacin ziyarar baƙi. Shagwaɓa fuska Salma ta yi kamar za ta yi kuka, ta miƙe ta shiga ɗakinta. Hotonsa da ke kan console ta fara tozali da shi, muguwar harara ta tafka wa hoton, haɗe da jan dogon tsaki. Ta shiga toilet domin ta yi wanka. Cikin ƙananan kaya ya yi shirinsa tsaf da ya yi matuƙar fiddo da zahirin kyawun kyakkyawar siffar shi. Zuciyarsa fes ya tsuri makullin motarsa ya sauko ƙasa. Junaina kaɗai ya iske zaune a falo, tana kallon Jenifer Diary. Bai bi ta kanta ba ya zauna yana faɗin, "Ummi, ɗauko min ruwa na sha." Kamar jira take ya mata magana ta miƙe tsilin tana mai duban mamaki. "Yaya, yaushe kuma na zama Adda Ummi?" Gabansa ne ya faɗi, bai ma san Ummi ya ambata ba. Kallonta ya gaba ɗaya ta rikiɗe mai kamar Salma. Saurin maido da hankalinsa waje ɗaya ya yi, ya ce, "Ummi kuma, wace ce haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayata mana." Tsaki ya ja ya miƙe haɗe da raɓawa ta gefenta ya wuce kicin. Junaina kam ba wuya kuka. Share hawayen da ya zubo mata ta hau yi sannan ta arce da gudu ɗakin Hajiya. Hajiya da Jafar ke zaune kan gado wanda tuni ya dawo daga tafiyar da ya yi. Hirarsu suke yi cikin nishaɗi. Shi dama Jafar ma'abocin raha ne. In dai yana gida to Hajiya ba ta da kewa. Fashewa ta yi da kuka ta ƙarasa ciki haɗe da faɗawa kan cinyar Hajiya. Hankali tashe ta hau tambayar ta ba'isin kukanta. Ja'afar kam ɗauke kai yayi ya koma duban wayarsa. Sanin kukanta bai da nasaba da yayan shi. Cikin muryar kuka ta ce, "Hajiya, sai yaushe zan ga Ummi? Yaushe za ta dawo zama da mu?" Cikin bazata tambayar ta zo wa Hajiya. Murmushin dole ta ƙirƙiro ta ce, "Junaina, ba na son kukan banza. In dai Ummi ce very soon za ki ganta. Abbanku da kanshi ya ce zai kawo ta." Miƙewa Ja'afar ya yi ya fice daga ɗakin. Zuciyarsa na mai zafin. Ba ya ƙaunar ganin kukan Junaina ko da wasa. Ɓata rai Junaina ta yi jin an ambaci Abbanta ta ce, "Hajiya, ba na son Abba, ba ruwana da shi. Tun da na dawo hannunki bai zo gurina ba. Ni ban ma san shi ba. Yayata kawai nake son gani. Duk da ita ma ban san ta ba, ba ta san ni ba. Amma zan ji daɗin kasancewa da ita." Murmushi Hajiya ta yi ta hau shafa bayanta tana cewa, "Very soon za ki ganta, kin ji autar Hajiya?" Kaɗa kai Junaina ta yi ba ta ce komai ba, banda sauke ajiyar zuciya da take. Fitowar Ja'afar falon suka yi kicibis da Mujahid riƙe da bottle water yana shirin fita waje. "Hankalinka ya kwanta ka sa ta kuka ko?" Ja'afar ya faɗa yana kallon shi, fuska babu walwala. Kallon I'm not your mate Mujahid ya mai sannan ya ce, "Meye amfaninka? Ka je ka lallaɓa ta tunda son ta kake." Yaƙe Ja'afar ya yi. "Ai ita kai take so, bai kamata kuma kana hurting feelings ɗinta ba, ko ba ka son ta, she deserves some respect." Mugun kallo Mujahid ya mai ya ce, "Faɗa ka zo ka yi min kenan?" "Ba faɗa ba ne, I'm just saying the fact. Ya ake ciki da neman Ummi?" Dariyar rainin wayo Mujahid ya yi sannan ya tamke fuska. "I'm done searching for bitches." Bai jira abin da Ja'afar zai ce ba ya ficewarsa waje. Ja'afar kam mamaki ne ya kama shi. Girgiza kai ya yi ya zauna haɗe da tunanin yacce zai fara nemo Ummi, ko don sanya Hajiyarsu farin ciki. Cikin light purple Arabian gown Salma ta yi shirinta, sauri kaɗai take yi ta fita Grand Square shopping da ta saba yi duk bayan sati 2. A gurguje ta je gurin Mom ta yi mata sallama ta fice waje. Nan harabar gida ta iske Salim na waya, ganinta ya sa shi katse wayar. Ta mai kyau sosai. "Salma, sai ina? Irin kyau haka?" Washe baki ya yi. Yatsuna fuska ta yi a yayin da take ƙoƙarin buɗe motar. Ta ce, "Yau Sunday, kai ma ka san inda za ni." Riƙo hannunta ya yi, "Ki tsaya na kai ki." Kallon ƙarfin hali ɓarawo da sallama ta mai ta ce, "Ka bari next time sai mu je." Janye hannunta ta yi ya yi saurin ƙara riƙo ta. "Salma, na fara gajiya da wulaƙancinki. Kin ɗauka ni kamar wani puppy ɗinki? You keep using me whenever you want people to dissect you. Amma da mun keɓe sai ki fara yanƙwana ni kuma I'm sure kina kai wa wasu maza kanki. 'Cause the first time da na ganki a rayuwata na san you ain't a good person." Dariyar rainin wayo ta yi. "Yaya Salim, you are funny.
Ka fiye zalama, shi ya sa ba zan iya ba ka kaina ba. Ranshi ya ɓaci. Matse ta ya gam jikinsa ya mata mugun kallo. Ita kam banda dariya ba abin da take. Shigowar motar Dadi ne ya sa shi saurin sakinta, amma tuni Dadi ya gan su. Da gudu Salma ta ƙarasa gurinsa tana mai sannu da zuwa, kasancewar ya yi bulaguro. Sosai ya ji daɗin ganinta, sun ɗan gaisa ta mai bye. To ta koma mota ta ja ta bar gidan. Sai sannan Salim ya gaida Dadi. Mugun kallo ya mai, cikin faɗa ya fara cewa, "Ban hana ka zuwa inda Salma take ba?" Shiru Salim ya yi ranshi na zafi. Dadi ya ci gaba, "Ka ga yadda na taimaka na ɗauko ka har ka zama wani abu a wannan gidan nawa, to ba na son ka takura wa 'yata. Kar ka ga duk abin da take ba na tankawa, ina sane da komai. Na yarda da ita kuma na san ba za ta ba ni kunya ba. So ka kiyaye kanka." Kai Salim ya sunkuyar, ya gane inda zancen Dadi ya dosa. Kar shaye-shayen shi ya yi affecting Salma. Sai dai a yacce yake jin son Salma ba zai iya barinta ba. Wucewarsa Dadi ya yi bai jira jin abin da zai ce ba. Hankali kwance Mujahid yake tuƙinsa. Gidan su Fa'iza zai je wanda ya zame mai jiki duk weekend, sai dai baya zuwa hannu empty, yakan ɗan siya mata kayan daɗi. Yanke shawarar tsayawa Grand Square ya yi don siya mata ƙwamulashe. Salma na isa Grand Square, parking ta yi ta ƙarasa ciki. Tsayawa ta yi a tsakiyar gurin tana duba wani direction ya kamata ta bi, don kowane abu da ma'ajiyarsa. Gurin kayan kwalliya ta yi tunanin bi kafin ta je ɓangaren su chocolate. Hankali kwance ta fara takunta mai ɗaukar hankali. Daidai kwanar da zai shiga siyan fruit ya hango ta tafe. Saurin ɓoyewa ya yi gudun kar ta gan shi, har ta zo ta gabansa ta wuce. Gurin kayan kwalliya ta tsaya ta loda iya son ranta, sannan ta ƙarasa gurin chocolate ta ɗiba, duk a kan idonsa. Tafiya ta ci gaba da yi ta ji ta gware da mutum. Handbag ɗinta ya suɓuce ƙasa, kayan ciki kamar su pen da powder suka zubo. Cikin sauri ya kwashe ya maida mata cikin jakar ya yi gaba. Ba ta gane waye ba, sai dai ta ji haushi yacce bai tsaya ba ta haƙuri ba, alhalin shi ya shigo gabanta. Tsaki ta ja ta ƙarasa counter ta yi payment, sannan ta ba security ledar kayan don riƙe mata. Fitowa ta zo yi, wani alarm da ke ƙofar ya yi ƙara. Securitin da ke gurin ya ce, "Hajiya, akwai wani abu a jakar nan." Harara ta kai mai, "Meye ne?" "Ba haka ba ne Hajiya, ina kayan da kika siya?" Da hannu ta nuna wa security da ke tsaye ƙofar da ake fita da kayan. Alarm dai sai ƙara yake, ga shi kuma ba a bari ta fita ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.